A'a, ashe ta cinyar iska ce. An auro ustaziya.
Ni ce Murja mai why you
Ni ne Abubakar mai TikTok.
Ni ce Murja mai TikTok.
Ni ne.
Turƙa shi, Daddy Lola ya bankaɗo asirin amaryar G-Fresh. Murja mai wushirya na ci gaba da tsokanarwa a Amerika. Labari da ɗumi a halin yanzu shine Daddy Lola, King of Update na TikTok fa ya sake bankaɗowa, inda ya bankaɗo su manya-manyan sirrika kan amaryar G-Fresh. Daddy Lolan da ya ban wannan tereren bankaɗa ne a shafinsa na TikTok, inda ya bayyana wannan abu sannan kuma ya zagin kasuwa. Wanda haka ne ta ƙara tabbatar da cewa fa kowa ya san da wanda yake, amma sai dai bai ambaci suna ba. Daddy Lola dai ya bayyana cewa ita ma kanta amaryar G-Fresh ɗin irinsa ce. Saboda haka mutane su daina masa iƙirarin cewa ai G-Fresh ya auri ustaziya yar gidan mutunci, duk ƙaryar banza ne. Da sauran wasu maganganu da ya bayyana dai a faifan bidiyon da za mu kawo muku ku gani. Wanda dai hakan dai Daddy Lolan abubuwa fa sun caɓe. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Da mana biri ya kama da mutum. Haba. Ni wallahi ba na wahalar da kaina wurin binciken tarihi, ina zama tarihi yake zuwa mun. A'a, ashe ta cinyar iska ce. An auro ustaziya, an yi kaza, an yi kaza, yar mutunci, yar kaza kaza, amma kuma uwarki ta ce ba da yawon bakinta ba auren nan. Ubanki ya ce shi ba zai sa hannu akan auren nan ba. Babu ruwan shi, babu shi, babu ke. Shi kansa sokon kifa shi ka yi uwar ƙawarki kika kai masa, kika ce ga nan ga uwarki, ga inda abin nan yake. Wato lokacin da ita wancan ta ce ita a'a ba da ita za a yi abin nan. Excuse me. Ko shi ne min yawa. Baran ba ku labarin da kyau da za ku gane. Lokacin da ita wancan ta ce ita ba da ita za a yi wannan tambayelan ba, gidan giya babu kofi, ba da da wannan abin ba, ta cire kanta daga ciki kawai sai wannan Janet, oh, alhamdulillah. Sai wannan Janet Talau ɗin ta shigo cikin zance. Tana shigowa ta zo ta har garin Kano, ta ce ita fa a tafarfa ta gan shi fa, ta gani ta ji, shi take so, shi take so ta aura. Ku yi haƙuri da ni, ko shi ne min yawa. Ta ce ita fa shi take so ta aura. Ce shi take so ta aura, a ta zo mishi da siffan na tsatsiya, ta ce iyayenta duk sun amince kaza da kaza, iyayenta suna gari kaza da kaza da kaza da kaza, ga nan ga zance ga magana. Shi ko ya rude irin ya samu yar babban gida, irin yar mutunci, yar kaza. To ashe uwar ta da ta dinga shafa shafan kai, kun tana wata uwa mai shafa shafan kan nan, to ba uwar ta bace, uwar kawarta ce. Uwarta tana garin, in faɗa, tana garin Jalingo. Ita ba yar can inda aka ce ita yar can ɗin ba ne, ita yar Jalingo ce. Aurenta biyu, aurenta na farko a Adamawa ta yi, aurenta na biyu kuma a Jalingo ta yi, sunan garin mutum biyu, ɗanta kuma guda ɗaya. Bayan ta rabu da mijinta ta dawo take yawon tangal tangal, take yawon ta zubar ɗinta, take yawon faranti, take kasa abubuwa a faranti, take yawon titi titi. To ta ce za ta aure wannan gaban, babanta ya ce gaskiya shi dai in dai a aure ne wannan gaban bai masa ba, amma kuma shawari guda ɗaya zai bata. Idan ta ganin ta ji ta ce shi take so, falillahi alhamdu, tunda yanzu ita ba aurenta na farko ba ne, ba aurenta na biyu ba, wannan aurenta ne na uku. So don haka shi ya sallama, sallamammiya ce, ya sallama duk abin ta ga za ta iya da ra'ayinta ya ta yi ra'ayinta, amma shi ba da yawun bakinsa za a yi ba. Da haka jama'a ku shafa kuramunku, duk wannan auren a bariki aka yi ta. Uwar da ta fito su masa, uwar da ta dinga wannan shafe shafen kan ba uwar ta bace, ba da yawun uwarta da ubanta aka yi auren nan ba. Ita dai uwa ta ce babu ruwanta har abada abadan auren nan bai mata ba, ta bukatan wannan a cikin zuri'anta. Ita kuma ta ce ciya kwararriya yar kwatas da baban ya ce shi babu hannun shi a ciki, ta nema waliyanta, ita nema makanta waliyanta, ta makanta uwa, ta makanta madaukiya, ta makanta komai da komai, ta damra makanta armi. Na faɗa a samun gas. Duk wanda ta ce uwarta madam ne mahari a coci. Kuna nan tana nan tana simi simi macijin tsari Kano ke tana nan kaman wawiya kaman gwala, wallahi ta fi shi wayo. Na rantse ko muna nan a nan abin za ku ce na gaya muku ta fi shi wayo. Ita da ta ci albarago, ta ci tafa, ta ci mai mujiya. Kaka take kallon dan kutumin buran uba. Shi ga gaula ko sarkin maula door to door. Na faɗa a samun gas, wayyo Allah. Idan kuna buƙatar wasu sauran labaran ku bi na hankali, duk zan sake muku komai da komai, dan akwai jaridodi da ba ku san komai akai ba suna da yawa. To a faɗa.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya da Mai Idris Mai Wushirya tare da haɗin gwiwar G-Fresh sun ci gaba da tsokanarwa a Amerika, ko kuma mu ce Waye Kura. Wa Amerika dai kowa ya sani shine wanda 'yan uwansa suka yi wa tafka, ko kuma mu ce suka yi masa sambaɗe baɗe kan abubuwan da yake aikata a masana'antar TikTok, wanda hakan ne fa ya jawo mutane da dama suka ƙara saninsa. To hakan ne fa ya jawo G-Fresh Kano Star Material da kuma Mai Wushirya kana da haɗin gwiwar Murja suka ci gaba da yi wa Y America tsokana da kuma yin dariya wa abubuwan da aka yi masa. Ganin yadda aka san masa sambaɗe baɗe aka tattafke shi 'yan uwansa, abubuwan ya musu daɗi, wanda hakan ne saka suka fito suna tsokanarsa. Lalle waɗannan abubuwa dai sun faru ne a masana'antar TikTok ɗin baki ɗaya, wanda a fayafayen bidiyon da za mu kawo muku a halin yanzu za ku gane wa idonku abubuwan da suka faru. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya.
Ni ce Murja mai why you
Ni ne Abubakar mai TikTok.
Ni ce Murja mai TikTok.
Ni ne Yahaya mai TikTok.
Faɗa musu ya sunanka.
Yahaya mai TikTok suna.
Eh, haka zaka ce, haka zaka ce, haka zaka ce, ai ba sai na faɗa musu sunana.
Suleiman Abu Amarya.
Ni wallahi na nake.
Yayi yawa, ke yayi yawa amarya.
Kai mata ba kenan.
Ni ne Yahaya mai TikTok.
Ni ce Murja mai TikTok.
Za mu bankare raguna. Ku taho da yunwa. Ku taho da yunwa ga baki ɗayan.
Kai mulki ka sani. To nan gidanka ne. Eh, za ka ci kutumar uwanka, to bari yi blocking ɗinka. Ni ban jin magana ne. Ko da kake magana zan ci kutumar uwan nan nawa. Na ce ka zo inda nake ma ba za ka iya zuwa.
Na sani.
Saboda in za ka zo sai dai ka zo da makami, saboda mu goge raini mu ga za ka iya ko ba za ka iya ba.
Wai America kana gura uba, wai ya ce babu yanda za ka yi da ni, ko cewa ne ka zo sai dai ka zo da makami, in ka isa ka zo inda nake. Ai ko suka je suka yi masa taron gayya dangin Wai America kaf TikTok ban taba ganin dan gata irin Wai America ba. Sai da suka tsana da shi suka yi masa wani dirji na farko, aka ce da Wai America in ka isa ka ƙara fitowa ka zo ka yi iskancin nan da kake yi. A kurin ka zo ka danga baza iskanci sai ƙarfe 2 dare. Kuma har matan aure yanzu bibiye masa suke, wai ku me yasa kuke irin wannan abun? Ku gaba ɗaya rayuwar ku ba ku ta hankali. Sai yanzu ɗan uwanka da suka zo aka dinga wannan ka ɗauki ba daɗin ka zo yanzu gashi nan kayi ladab, kuma kai ladab ɗin ma da kai ba ta yi maka bariki, wallahi ba ta yi maka da kyau ba bariki. Ka tafi da mama, mama ce fa da shi. Wallahi yana da mama a jikinsa, sai da ya ɗebo tsarabar gari HIV ba. To ka je ka ci gaba. Kuma babu wai America ta karɓi live ta ce duk wanda ya duk wata ta san ko mace ko namiji sun yi mu'amala da wai America, to a je a auna sa a tafi laboratory. Shi dai yana da mama, ya da tso mama. Sai isa na ce muku wannan mutumi dama inda ya dama ƴan uwansa shine gatansa. Kaga ashe kowa fa yana da hizba a gidansu, sai in ba a yi niyyar lalabtar da shi ba. Mun shiga uku ƴan uwa da suka gani. Kana zaune kana shan shayi a zo a rufe ka da duka, na shiga uku. Kuma da dorina fa irin duka na yara ka tsane, sai da aka tsane shi sam ya dafi tsiddigewa. Allah ya mana mai.
Fa wannan bawan Allah da kuke ganin shi mai suna Yahaya, wai America ne ko me, ba fa HIV ce da shi ba. Yan uwansa ne dan su tsorata matan da suke bibiyarsa suka ce yana da HIV, yana da mata ne, shi yasa suka yi wannan dabarar. Naga wasu sun ɗau abin irin serious, wallahi ba cuta cuta komai, kawai barazana ake yi wa matan da suke bibiyar shi da rubutun da ya sha ko wani abu, amma wallahi ba shi da komai. Kun san aka ce bai ake cewa dan uwa ko kaza, za ku ga ko budurwa da saurayi ne ma idan suka samu matsala, za ga budurwa in ta kauce gefe tana cewa HIV ne da shi fa, muka je aka yi mana kaza, aka yi mana kaza, aka yi mana kaza, dan kanki kula shi ne kawai. Wasu ke cewa yana da HIV, amma ba wani shi da HIV ko wani abu. Kuma irin wa'annan ma da za ga suna faɗa irin abin iskanci ko wani kaza, idan ka bibiya ma a gaske mai bi kaga ba haka ba ne ba, kawai soki burutsin ne irin mu ne dai masu faɗa. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kare shi. Ko ya haya ya riga da yawo ni ma dan ya tuba saura mu. Haya mai TikTok, daga yau na canza wa Yahaya mai TikTok suna, na mai da shi Tuba Dole. Tuba Dole Yahaya mai TikTok, ni ne nan Yahaya mai TikTok, ni ne nan Yahaya mai TikTok, ni ne nan Yahaya mai TikTok, ya zama Tuba Dole. Wani dan Allah dan Annabi ma ina da tambaya akan wannan abun. Yanzu da ya ce ya daina, misali tunda tursasa shi aka mai dukan tsiya, aka yi waye waye, ya ci ya tuba, kuna ganin tuban shi karɓaɓɓe ne ko kuma ya ne, ya ne, ya ne, ya ne? Ina confused akan abun, tunda an ce ai ko da abin da aka tursasa mutum ta dole ko menene ko menene ko menene. Amma ku ya kuke gani wannan tuban nashi yanzu?
Karɓaɓɓen tuba ne, tunda duk mun gani duka ya ci rubuti aka yi mai ta ko'ina, aka harhaɗa mai jikinsa. Dalilin da ya sama yanzu ga Murja a Kuwait, yanzu haka ina bakin teku na Qatar, na ƙasa da ƙasa, Tunisia, daga nan Indonesia, daga nan in karkato in yanka Kangon, daga nan har Rasha. Don haka tuban wannan bawan Allah na gaske.
Da Soja Boy ya yi magana akan Madagwal, sai na tsaya na fahimce shi da kyau, sai na gane duk abin da Soja Boy yake nufi. Bari in ga muku abin da yake nufi. Duk abin nan da yake yi, ya yadda laifi ne. To amma kuma laifin da yake yi, ya yadda cewa gabaki ɗaya entertainment laifi ne, nishaɗantarwa gabaki ɗaya laifi ne. To saboda haka, tun da laifi ne, gare ya nemi kuɗin sosai, yau ya zama ne yana yin laifin da hujja. Abin da na fahimta kenan a maganganun da yake. Na biyu kuma, a daina saka masa magana addini a ɓangaren entertainment, wanda kuma addini ya ce duk abin da za ka yi ka san hukuncin Allah akai kafin ka yi. To saboda haka, idan wannan maganar da yake faɗa gaskiya ce, to mu fa muna da laifi mu ɗin nan, saboda me? Muna entertainment ɗin amma ba irin wanda yake yi ba. Kaga muna da laifi, yana da laifi. To kamata yi duk mu daina kenan. Ba fa iya mu masu yi ba, har ku masu kalla, kamata ya duk ku daina kalla, duka kowa yana da laifi. Wannan abin Soja Boy yake nufi. To Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani.